ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله وخيرته من خلقه, صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. Yau 10 ga watan 9, hijira annabi na da shekara 1445, wanda ya daidai da 20 ga watan 3, hijira a 2024, inda muke ƙarƙashin tafsirin Suratul Baqara, a daidai inda muna fassara shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Mun biyo gabobin wannan ayar saboda fa'idar da ta kunsa da alkhairan da ta kunsa da bayanan da ta kunsa. Da haka malam zai sake karanta mana ayar, amma za mu tashi daga kan gabar da muka tsaya jiya. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadan a cikin sa ne Allah ya saukar da alqur'ani. Fihi hudan, unzila fihi alquran hudan linnasi, qur'ani shiriya ne zuwa ga mutane, wa bayyinatin min alhuda, kuma a qur'ani akwai ayoyin da suke bayanin shiriya din, wal furqan, da maganganun da suke rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, wanda Allah ya raya shi a azumi ko watan Ramadan, to ya azumci wata din. Wa man kana maridan, wanda ko baya da lafiya, aw ala safarin, ko yana halin tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhra, to ya cika azumi ko ya rama azumin sa a kwanakin wasu watannin na gaba. Wal tukabbiru wallahu yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin da ku samu sauƙi ne, baya nufin ku da tsanantawa. Yanzu gabar da za mu tashi shine walitukmilu al-iddata, ita ce gabar da za mu tashi. Menene ma'anar walitukmilu al-iddata? Dahhak bin Muzahim yake cewa idata ma aftara al-marid wal masafir, shine ku cika adadin abin da a halin rashin lafiya yasa kuka sha azumi, ko kuma a halin tafiya yasa kuka ajiye azumi, to ku cika wannan. Ina ba ta fahimci wannan. Lafazin wal tukmilul idda shine to abin da kuka riƙe kuka irga cewa kun sha a sanadiyar rashin lafiya ko kuma kun sha a sanadiyar kuna halin tafiya, to ku cika wannan a kwanakin gaba bayan fitar watan Ramadan. Shine ata yake cewa walitukmilul iddata ay adadu ayyamush shahr, adadin kwanakin da kuka sha a ragowar watanni na gaba. Ya zo daga Rabi'u bin Anas yake cewa walitukmilul iddata ay iddata Ramadan, adadin abin da kuka sha a cikin watan Ramadan. Muqatil bin Sulaiman ya ce tamamul ayyamil ma'dudat shine abin da ake yi. Abdurrahman bin Zaid bin Aslam yake cewa ikmalul idda an tasumu ma aftara min Ramadan, an tasuma ma aftara min Ramadana, shine ka azumci abin da ka sha daga cikin abin da ya kubce ma na Ramadana, min safarin, wanda ya faru a sababin fi safarin, wa fi maradi, wanda ya faru a sanadiyar rashin lafiya, au safari, ko ya faru a sanadiyar rashin lafiya. An yutamma, ka cika azumin ka na Ramadana kenan. Shine wal tukmil iddata, ka cika adadin azumin da ka sha dan azumin Ramadanan ka ya zama complete, baya da gibi.
Kaga kenan wanda bai cika ba bayan ya sha, har yanzu azumin Ramadan ɗinsa da gibi ko babu? To kenan idan bayan fitar Ramadan ka sha, azumin ka yanzu ya cika ko bai cika ba? Ya cika. Shine wal tukmilul iddata. Sai Allah ya ce wal tukabbirullaha ala ma hadakum, kuma ku girmama Allah bisa ga abin da ya shiryar da ku. Shine wal tukabbirullaha ala ma hadakum, ku yi kabbara zuwa ga Allah bisa ga abin da ya shiryar da ku. Menene abin da ya shiryar da ku? Karantarwa alqur'ani, azumin watan ramadana. Wal tukabbirullaha ala ma hadakum, ma'anar da tafi fitowa fili a wajen malamai shine yanzu ai an gama azumin Ramadan, har ana magana wal tukmil iddata. To yanzu tun da Ramadan ya kare, me za ku shiga? Bikin san karamar sallah. To shine Allah ya ce wal tukabbirullaha, to ku girmama Allah ala ma hadakum, a bisa shiryar wanda ya muku na yanzu kun tsinci kanku kuma a wani sabon wata za ku yi bikin karamar sallah. Ina ba ta mai wannan. Shine wal tukabbirullaha ala ma hadakum, ku girmama Allah a bisa abin da ya shiryar da ku. Ya zo daga Abdullahi bin Abbas yake cewa haqqun alal muslimina idza nazaru ila hilal Shawwal an yukabbiru. Yace wajibi ne, haƙƙi ne akan musulmai idan suka ga watan Shawwal ya kama, kamar mu ce yau muna daren 28, kaga ai tun daga yau za mu fara neman ganin me wata, sai muka dace mun ga wata din, to tun daga wannan daren za mu fara kabbara. Ina ba ta bai wannan zuwa wayewar gari. Ita wannan kabbara za a yi ta akan hanyar da za a tafi idi har a ƙarasa masallaci, har in ka je masallaci ma ba za a daina yin wannan kabbara ba. Yaushe ake daina wannan kabbara? Sai liman ya fito. Daga zarar liman ya fito kuma kabbara sai ta yi ne, sai ta tsaya. Sai fa in liman din ne ya kabbara sai ku yi kabbara tare da shi. Amma bayan ma da bai kabbara ba sai kuka yi kabbara, kun saba wa karantarwar sunna nan. Duk wanda ya ga liman ya zo sai ya dakata da me kabbararsa. Ina ba ta an wannan. Ba zai ci gaba da yin kabbara ba hatta ya faragu min idihim, har sai kun gama idin ku, sannan za a yi wannan. Li'anna Allah yaqul walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah. Ya zo daga Zaid bin Aslam yake cewa walitukabbiru Allah ala ma hadakum, ay at-takbir yawm al-fitr. Yace su ne kabarbarin da ake ranar idin karamar sallah, shine idin da ake ranar idin karamar sallah. A wani ruwayar daga shi dai Zaid ibn Aslam yake cewa idza ru'i al-halal al-hilal fatakbiru min hina yara al-hilal. Yace da kun ga wata, kabbara daga wannan min hinin kenan, daga lokacin da aka ga wannan jinjirin watan, daga nan ake fara yin kabbara. Gane wannan? Shine bayanin da muka yi dazu. Ana ganin jinjirin wata na Shawwal kenan ko yanzu kabbara ta fara ko bata fara ba? Kabbara ta fara. Kowannen mu kuma sai ya buɗe bakinsa, sai ya dinga yin kabbara zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. An gane wannan ko? Hatta yansarifu al-imam, har sai liman ya juya ya tafi. Wa fi tariq wal masjid, haka kuma akan hanya in za mu tafi muna kabbara. Wal masjid, haka in mun zo masallaci za mu kabbara. Illa annahu idza hadara al-imam, sai dai idan limamin da zai huɗu ba a masallacin ku ya karaso, kaffa, sai kowa ya kame ya daina kabbara. Fala yukabbir illa bi takbirihi, babu wanda zai kabbara sai da kabbararwa, sai da kabbarar liman. Mun gane ko ban gane ba? Shine walitukabbiru Allah ala ma hadakum. An gane wannan ko? Sai ku kabbara zuwa ga Allah. Muqatil bin Sulaiman yake cewa walitukabbiru Allah likai tu'azzimu Allah, ya ce dan ku girmama Allah ala ma hadakum min amr dinikum, a bisa abin da ya shiryar da ku na al'amarin addinin ku. Wala'allakum, ya'ani likai tashkuruna rabbakum, dan ku gode wa Ubangiji ku. Shine wala'allakum tashkurun, dan ku gode wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Akan me za ku gode wa Allah? In hadakum li amri dinihi, saboda ya shiryar da ku akan al'amarin addinin sa, yadda ake tabbaka musulunci. Mun bayyana wannan ko ban bayyana wannan ba? Shine ma'anarsa. Ya zo daga Sufyan sauri yake cewa wal tukabbirullaha ala ma hadakum, ya ce balagana annahu takbir yawm al-fitr, abin da ya iso mana na labari Abinda ake fassara wannan ayar shine kabbarar da za ku yi a ranar Idil Fitr. Allah ya samu dace. To amma yaya kabbarar take? Farko akwai mas'ala guda biyu. Kabbaran nan mutlaq ce, a sake take. Ina ba ta fahimci wannan. Wasu malaman suna ganin kawai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira yayi. Domin mai Qur'ani ya ce wal tukabbirullah. Ina ba ta fahimci wannan. Ku yi wa Allah ne kabbara. Ya zo daga Abdullahi dan Mas'ud annahu kana yukabbiru, ya kasance idan zai kabbara ga yanda yake faɗa a wannan ranar Idin: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Baya yin wata kabbara sama da wannan. An bayyana wannan? Abdullahi dan Mas'ud da zarar an ga Idi na an ga watan Shawwal da daddare, to sai kawai ya buɗe baki ya fara wannan kabbara. In ma zai kwanta ita yake yi, in ya tashi ya tawo kan hanya ita yake, har ya karasa masallaci wannan kabbara din yake. Kun gane wannan sigar? In kai ta kai daidai. Allahu akbar ɗaya kenan ko? Allahu akbar nawa kenan? Sai mutum ya ce la ilaha illallah. Sai ya sake cewa wallahu akbar, guda na yau nawa kenan? Ɗaya. Sai kuma ya ce Allahu akbar, babu wawun kenan. Sai kuma ya ce walillahi alhamd. Kaga babu ta da wahala hadda cewa Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. An gane wannan? To wannan shine sigar da ya zo daga Abdullahi bin Mas'ud. Ya zo daga Uthman an-Nahdi, an Abi Uthman an-Nahdi kala ya ce kana Salman yu'allimuna at-takbir. Yace Salman al-Farisi, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana koya mana ne yanda za mu kabbarar fita Idi. Yu'allimuna at-takbir. To yaya wannan siga take ta Salman al-Farisi? Shi kuma sai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiran. Abu kai bambanci ko babu? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiran kabira. Allahumma anta a'la wa ajal min an yakuna laka sahibatan aw yakuna laka waladan aw yakuna laka sharikun fil mulk aw yakuna laka waliyyun min adh-dhul wa kabbirhu takbira. Allahumma ighfir lana, Allahumma arhamna. Wannan tayi tsayi ƙwarai da gaske, na san ba za ku ɗauki wannan ba. Ko za ku ɗauki wannan? Da yawa na san ba za ku ɗauki wannan ba. Amma dai haka ya nuna walitukabbirullaha ala ma hadakum. Kowanne sahabi yana da sigar wanda yake, amma ga wannan ta Salman al-Farisi tana ɗauke da ma'anoni da yawa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Allahumma anta a'la, Allah kai ne mafi girma da ɗaukaka, wa ajallu, ba wanda ya kai ka cika da faɗi, min an ka kuma girmami, ka girmi, ka ɗari, an yakuna laka sahibatan, wani ya kalle ka ya ce kana da mata, aw yakunu laka walad, ko wani ya ce maka kana da ɗa, mattakhadha sahibatan wala walada, aw yakunu laka sharik, ko wani ya ce kana da abokin tarayya fil mulk, wajen gudanar da mulkinka, aw yakunu laka waliyyun min adh-dhul, ko kuma kana da wani masoyi ko majibancin lamari da zaka je ka kaskanta a gabansa dan kasawarka, shine waliyyun min adh-dhul. Duk duniya Allah bai da wanda zai kaskanta a gabansa. Ni da kai ne za mu je gaban Allah mime mu kaskanta, al-khudu wat tadhallul, mu kaskanta a gaban shi, mu nemi buƙatar mu ta duniya ko ta lahira. Allah ka biya mana. Wa kabbirhu takbira, ku girmama Allah matuƙar girmamawa. Allahumma ighfir lana, Allah ka gafarta mana. Allahumma arhamna, Allah kai mana rahama ka jikanmu. Wannan siga guda nawa kenan? Siga ta biyu kenan. Siga ta uku ta zo daga Abdullahi dan Abbas, annahu kana yukabbir. Shi kuma Abdullahi dan Abbas ga yanda yake kabbararsa: Allahu akbar kabiran, Allahu akbar kabiran, Allahu akbar walillahi alhamd, Allahu akbar wa ajallu, Allahu akbar ala ma hadana. Shi kuma Abdullahi bin Abbas haka yake tashi kabbara: Allahu akbar kabiran. Ina ba da an bayyana wannan.
Allahu akbar kabiran so nawa kenan? So biyu. Sai ce Allahu akbar so ɗaya, sai walillahi alhamd, sai sake cewa Allahu akbar wa ajallu, sai ce Allahu akbar ala ma hadana. Ni a gani na, ga wanda yanzu yake so ya riƙe ɗaya daga cikin kabarbarin nan, ya ɗauki ta Abdullahi bin Mas'ud, kamar ta fi sauƙi. An gane wannan? Wannan ta fi sauƙi. Ta Abdullahi bin Mas'ud: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Mun gane wannan? Ko dai yunwa kuke ji ne? Naga kamar yunwa kuke ji. To in na yi wannan kabarbarin, ku maimaita, kowa ya dan motsa tukunna. Ko so uku zabi dan kowa ya haddace. Ku maimaita in ji. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ku daga murya mana, in jihadi ya zo ba ka za ku hakura da azumin nan ba. An bayyana? Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. To mu karanta gaba ɗaya, kar ko dama ku ba littafi ko? To mu yi da ka gaba ɗaya. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kowa ya iya ko? To wannan idin in za mu fita ita za mu dinga karantawa har mu je idi har mu dawo. Ba mu da wani zikiri da za mu sama da wannan daga ranar da muka game, daga ranar da muka ga wata. An Abi Abdurrahman As-Sulami min tariqi Ata bin Sa'ib qala kanu fil fitr ashadd minhum fil adha. Sahabbai suna jin daɗin zuwan Idil Fitr sama da idin babbar sallah. Murnar da ake gani a tare da su da karsashi ba a gani. Ya ali fi takbir, har a cikin kabbarar su ma ana gane karsashin su sama da me? Sama da kabbarar da suke a idin babbar sallah. Ku kula da kyau, a idin babbar sallah akwai wani azumi da muka yi? To amma me yasa suka fi samun karsashi a wannan? Saboda sun azumin da suka yi na Ramadan. Ina fata an fahimci wannan. Allah ya saka musu da alkhairi. Sai Allah ya ce mai a gaba.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Wa idza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka ya kai Annabi Muhammad, anni a dangance da ni, fa inni qarib, ce musu ina kusa da su. Allah yana da karamci ko babu? Ujibu da'awatad da'i idza da'an, ina amsa roƙon mai roƙo ko addu'ar mai addu'a a duk sa'ilin da ya kira ni. Falyastajibu li, su dai kira ni din. Ina fata an fahimci wannan. A kawal da za mu karanta na malamai, falyastajibu li, su je yi min da'a ni ubangijinsu, wal yu'minu bi, su kuma imani na gaskiya da ni, la'allahum yarshudun, dan su samu shiriya. Ina fata an fahimci wannan. Shi yasa a nuzulil aya, Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce la ta'jizu anid du'a, kada ku kasa ko ku kosa ko ku gaji daga yin addu'a. Fa inna Allah anzala alayya, domin Ubangiji ya saukar mun, ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. Kaga kenan idan kuka kasa ba a to kai ba buƙatar kake so, sai aka ce roƙi za a biya maka. To ya kamata a ce kuma ka kasa yin addu'a? Ko ba ku fahimci me zance yake nufi ba? Kai ba kawai ka ce a baka, za a baka. Kuma me yin alƙawarin shi ne wa Allah. Ina ba ta fahimci wannan. To kuma sai a ce yanzu kai ne ka gaza yin addu'a, mai bayarwa bai gajiya ba, kai ne zaka gajiya? Lalle wannan ya tabbatar da Ɗan adam yana da al'ajizu ɗin. Ɗan adam ajizi ne. Shine qala rajulun ya rasulullah, sai wani mutum ya ce ya ma'aikin Allah, rabbana yasma'u du'a, Ubangijinmu yana jin addu'a, am kaifa zalik, ko ya yake? Fa anzalallah, sai Ubangiji ya saukar da wannan ayar, wa idza sa'alaka ibadi, yan bayina suka tambaye ka anni, a game da ni ubangijinsu, fa inni qaribun, kace ina kusanci da su. Wannan hadisin yana da ɗan rauni, amma ma'anarsa mai kyau ce. Haka hadisi na biyu shi ma yana da ɗan rauni, amma ma'anarsa mai kyau ce. An Ubayyin min tariqi Sufyan qala qala al-muslimun, musulmai ana nufin a nan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, amma wannan da zan karanta yanzu, a duk maganganun da ake kawowa wajen fassarar wannan ayar, babu wata magana da tafi kusa da wannan ayar sama da wannan magana. Ita ce da yawa mashahuran malamai ko Ibn Kasir ma ita kawo. Qala almuslimuna, sai sahabbai suka ce wa manzon Allah, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, aqaribur rabbuna fanunaji, Ubangijinmu yana kusa da mu, idan za mu yi masa magana sai mu yi masa kus kus kus, shine nunaji. Ina ba ta bayyana wannan. Am ba'idun fanunadi, ko kuma Allah yana nesa sosai sai mu daga murya idan za mu yi masa magana. Ina ba ta bayyana wannan. Na farkon, Allahumma inna nas'aluka, Allahumma inna nas'aluka, shine na farkon. Na biyu, Allahumma inna nas'aluka, ba na su daga murya sannan sautin ya je ya kai wa Allah. Suka tambayi annabi wannan tambayar, fa anzalallah, sai Allah ya saukar, wa idza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka game anni, game da ni, fa inni qarib, ka ce musu ina kusa da su ta hanyar ilimi. Ina kusa da su ta hanyar mai asma'u wa ara. Ina fata an bayyana wannan. Duk abin da za su yi, duk nisan inda Allah yake, yana mai yana ji, yana gani, tamkar yana kusa da su. Ba wai Allah ya yi nesa da wani daga cikin mu ba ne. Ya ce wa nahnu aqrabu ilayka min hablil ilayhi min habli warid wasjid, sai ce me waqtarib. Da haka Allah yana kusa da ɗayan ku sama da me sama da yadda babban ɗan yatsanka yake kusa da yake tare da fatar kafarka, ko wannan dankon na takalmin da kake zara kafarka, Allah yana kusa da kai sama da haka saboda iliminsa. Kai abin da zai tsinka a ruwa, ma tasqutu min waraqatin, ganye da zai tsinke a ruwa ya fada ya kasa, yana ba da sauti, amma Allah yana ji. Yanzu jin Allah shine ni da kai a nan iya nan da suke jin mu, sai inda speaker take kai an sakuwa, amma Allah ba duk duniya yake ji, yana jin kukan sauro, yana jin na kuda. Amma yanzu ni da nake nan, da ku da muke tare da ku a nan, ai ba kwa jin abin da yake faruwa a ƙarshen waya yanzu ko masallacin Almuntada, amma Allah fa yana jin duka. Innahu huwa samiul basir, yana jin duka, ba abin da yake buya gare shi. Wannan ayar akwai tauhidi tsantsa a cikin ta, wanda wajibi ne mu fito da wannan tauhidin kafin mu je gaba. Wa idza sa'alaka ibadi, yanzu kenan wa ake roko? A'a, a nan bayi ne suka zo wajen annabi, sahabbai ne suka zo wajen wa annabi, suke tambaya game da sha'anin wa Allah, da yaya Allah yake. Annabi da waye sada su? Da Allah. Kuma a nan da umarnin Allah din, wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka, kenan bayin nan a daidai nan bayin annabi Muhammad ne ko bayin Allah? Kenan annabi baya da me? Baya da bayi da ya halitta. Annabi ba halitta yake ba, shi ma bawa ne daga cikin me? Bayin Allah. To kenan bayi na duk wanda yake duniya bawa ne zuwa gawa, ba wanda ya mallake shi duk duniya sai wa. To kenan haƙƙin su roƙawa za su roƙa. Ashe ba a roƙon annabi Muhammad, wa ake roƙa? Shikenan. Wa idza salaka ibadi anni, in suka tambaye ka bayina, bai ce bayin mu ni da kai ba, bayina anni suka tambaye ka a dangance da ni ubangijinsu, me zaka ba su amsa? Fa inni qaribun, ni ina kusa da su, ni ina kusa. Kenan idan Allah yana kusa da mu, ya kamata mu tsallake Allah mu roƙi waninsa a cikin abin da aikin Allah ne shi kadai. Tilka idan qismatun dhiza.
Tsagwaron jahilci ne zai sa mutum ya kira sunan wani annabi ko wasu annabawa ya roƙe su buƙata. Wannan tsagwaron jahilci ne, rashin fahimtar ma mai addini ya gina kansa. Duk duniya ba wanda ake roƙo sai wa? Cikin Qur'ani ya ce qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Sai ya ce amman yujibul mutarra idza me da'a wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum madha khulafa al-ard. Sai ya ce me a ilahum ma Allah. Kenan duk duniya ba wanda ake roƙa sai wa? Sai Allah shi kadai. In ba baka yadda shi kadai ba ne ba, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, ya za ku ci a gaba? Eh, ni kamar yunwa kuke ji wajen karatun nan. Me za a ce a gaba? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Wane ne iyyaka na'budu? Wane ne wa iyyaka nasta'in? To annabi ya ce ma fa idas wa idasta'anta fasta'in billah. Ko ba ka ba ne ba? To ba ma wai annabi ba. Yau saboda damsul basira da ta shiga cikin zukatan mutane, wai mutum zai fada sai ya kira sunan shehinsa. Shehi wani wannan shi ne da'ufa talib wal wallahi rushewa ta kai rushewa wallahi. Wai zaka bani ka kira sunan shehinka. Har wani yana fada wai dan Nasiru yayi daliya. Wani tsoho yana makyarketa. Wai ba dan kar mutane su ce muna za mu gaya musu abin da yake ya saba da khariqul ada, ya saba da hankali. A'a, kai ne hankalinka rikitacce, ga tsufa ga dama hankalin an rikita shi da dariƙa. Amma in ba haka ba, yaushe ne ma mutum zai shakka akan abin da ka faɗa ƙarya ne? Wai da shehi ne za a tsallake teku, za a tsallake wani ƙatar ruwa da muridinsa. Sai shi shehun ya ce, ka dinga kira na, ka ce ya Shehu Nasiru, ya wali ɗan Nasiru, ni kuma zan dinga kiran Allah, kai ka kira sunana. Da Allah haka annabi ya koya, haka Allah ya koya mana nan. Wa idza salaka sa'alaka ibadi anni fa inni. Wannan shi ne karantawar me Qur'ani. Da amma dalika sai ta zo ta nuna ma a Allah akwai inda wai kai baka kai ka roki Allah ba. Shi kuma abin da Allah yake nuna, kar ka taɓa raina matsayinka ka zo gurinsa. Haka aya ta nuna mana yanzu. To da haka abin da zai baka takaici da haushi a wannan kissa ta wannan tsoho shine, wai da suka fara taka ruwa sai da aka je tsakiyar teku. Tun daga farkon teku aka zo tsakiya, shi shehin yana cewa Allah, shi kuma sai ya ce ya wali Nasiru Allah, shi kuma ya ce ya shehi Nasiru. Ya ce da aka zo tsakiya wai kawai sai shaidan sai ya sadado, sai ya sadado, sai ya sadado, sai ya zo sai ya ce kai kai, ka daina kiran sunansa. Shi ma ba Allah yake ziga shi ya halakar da shi dan ya rubuta. Kawai shi kenan da mutumin ne ya ce Allah, shi shehi kenan. Sai muridi shi ma sai ya ce Allah, sai ya dilmi. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu me da'watu da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum bi. Ƙarshen ayar yana da ban mamaki. Allah ya ce kiransa kadai shine shirya. Haka wannan ƙasar din yana nan, bidiyon yana nan mai rai mai motsi, ba wanda yake inkarin wannan ya faru. Kuma yana nan a rubuce a cikin littattafai. Haka ne, kai ɗin nan ba ka isa ka kira Allah ba sai ka narke. Ko yau aka haifi jinjiri ya kira Allah, mai zai same shi? Mutane su dinga siffanta Allah kamar wato kamar wani mugu ko wani dodo-dodo. Wata ta kira ni a cikin satin nan tana mun batawa, wai ɗa ne ta haifa amma mijin bai yanka masa rago ba, amma ita tana so ta yanka rago saboda an ce mata wai wani malami ya gaya mata yanzu ɗan yana can a motsa a takure a cikin kabarinsa saboda ba a yi masa hakika ba. Akwai abin tausayi. Mutane sai su wato malamai na shirme su dinga ba mutane fatawar suna nuna Allah wani abu ne daban. To yanzu shi jinjiri me yayi na laifi? Kawai da ba a yanka ba ya koma laifinsa. Allah ta ziru waziratun wuzra ukhra. Kawai shikenan sai Allah jinjiri mai Allah dai da jinjiri sai ya matsa masa a kabari saboda babansa ya laifi. Kaga wannan kwata-kwata al'umma tana buƙatar wanda zai nuna mata waye wannan Allah. Inna Allaha ghafurur rahim.
Allah mai jin kai ne, mai tausayi ne, ba haka halin Allah yake ba. Mun gane wannan ko ba mu gane wannan ba? Allah ba haka yake ba, ba yanda mutane suke kallon su yake ba. Da yawa mutane yanda suke fassara Allah ya saba da yanda shi kuma Allah yake tsakani da Allah. Ya saba da yanda shi Allah yake. Falyastajibu li yana da ma'ana wal yu'minu bi. Ma'anarsa na farko shine Anas bin Malik, duk da ma'ana ce dai shadda, ya ce liyad'uni wal yu'minu bi annahum idza da'awni astajib lahum. Wannan ma'ana ce shadda gaskiya. Mujahid bin Jabr yana cewa falyastajibu li qala falyati'uni falyati'u li, sai mun da'a. An gane wannan shine ma'anar falyastajibu li. Qala alistijaba at-ta'a, amsawar da ake so su yi wa Allah, falyastajibu li, su amsa kiran Allah, shine su yi wa Allah biyayya tsagwaranta, su yi wa Allah biyayya tsantsa. Wal yu'minu bi, su kuma gwama biyayya da tsagwaran imani da Allah, la'allahum yarshudun, ko sa musu samu shiriya a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya zo daga Muqatil bin Sulaiman ya ce falyastajibu li bit ta'ati, su amsa kirana ta hanyar yi min da'a, abin da nace su yi su yi, abin da nace su bari su bari. Wal yu'minu bi, kana su imani da ni, ma'anarsa wal yasaddaqu bi, su gasgata ni, fa inni qaribun, domin ni ina kusa da su, sari'u ijaba, kuma mai amsa addu'a da wuri, ajibuhum, zan ko amsa musu. Ya zo daga Hibban ibn Musa yake cewa sa'altu Abdullahi ibn Mubarak, na tambayi Abdullahi ibn Mubarak an kaulihi, a dangance da faɗin Allah falyastajibu li, qala ta'atullah, ma'anarsa shine ku yi wa Allah ta'a, in kuka yi wa Allah ta'a shi kuma zai biya bukatunku, la'allahum yarshudun, kuma Allah zai shiryar da ku. Shine yahtadun, ma'anar la'allahum yarshudun, Abul Aliya ya ce ma'anarsa shine ya'ani yahtaduna, Allah zai shiryar da ku. Haka Rabi'u ibn Anas ya fassara, haka Muqatil ibn Sulaiman ya fassara. Akwai asar da ake rawaitowa wanda yake da alaka wajen tafsirin wannan ayar. In mun fuskanci wannan ayar, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Akwai abu guda ɗaya da ya kamata mu kawo a kwakwalwarmu. Wai maganar me ake kawai aka tsomo wannan ayar? Maganar me ake yi? Ha? Maganar azumi ake. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat, har ka sake sakowa man kana maridan aw ala safarin, har shahru Ramadan allazi unzila. Ana ta bayanin azumi katsam sai aka ce me? Wa idza sa'alaka ibadi. Sai malaman tafsiri suka ce akwai hikima dan a nuna maka Ramadana watan addu'a ne, in kai addu'a, addu'a za a amsa. Ina ba ta fahimci wannan. Hikimar shine a manzo Allah ya ce in Ramadana ya zo ana buɗe kofofin rahama, a kukkulle kofofin mai jahannama, saboda in kun yi addu'a direct za su tafi wajen Allah. Ana daure kangararrun aljanu don ku samu dama, ku samu sukuni, ku yi addu'a, ku yi sallah, Allah ya yi ne ya amsa muku. Nana Aisha ta ce in na ga Lailatul Qadr a cikin wannan wata kenan Ramadana, me zan ce? Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ko fa'fu anna. Ina ba ta fahimci wannan. Kaga dai ashe watan yana da alaka da yin me? Addu'a. In an yi addu'a kuma Allah yana amsawa a cikin me? A cikin shi wata din. To sai dai an samu ladabi da tarbiyya ƙarƙashin wannan ayar. Yaya ake kiran Allah yayin addu'a? Daga murya ake ko kuma ƙasa ake da murya? Wanne muka fahimta? Ƙasa ake da murya. Ina ba ta fahimci wannan. Kenan tunda ya ce inni qaribun, ni ina kusa da kai, kamar yanzu ni da mai jan baki na, sai na daga masa murya, zan yi mai magana na daga murya, yanzu wannan ai ban kyautata masa ladabi ba, tun daga na gashi. Amma idan yana can nesa ne, na san ba zai ji ni ba, da wani sauti zan yi amfani? Daga murya dan ya ji kiran da nake masa. Ina ba ta fahimci wannan. To Ubangiji a koyaushe yana kusa da kai, dab da kai da iliminsa. Kenan wanne za mu yi? Ƙasa ƙasa za mu. Ina ba ta fahimci wannan. Innaka sami'ud du'a, domin yana jin addu'a. Ina ba ta fahimci wannan. To idan mun fahimci wannan, akwai asar da yake da alaka da ita wannan aya din da malamai suke kawa. Asar na farko shine asar na Abu Musa al-Ash'ari, ya ce kunna ma a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi gazatin, ya ce muna tare da Annabi a wani yaki. Faja'alna la nas'adu sharafan Wala nahbitu wadiyan illa rafa'na aswatana bitakbiri. Yace sai muka zamanto ba ma hawa sharaf, wani tudu ko gangare, wala nahbitu, ko mu gangaro daga tudun, wadiyan, daga wani wadi, illa rafa'ana aswatana, face sai mun daga sautin mu sama. Mana idan suka hau tudu, kun san sunna ne kai kabbara, sai ce Allahu akbar. In suka gangaro ma alhamdulillah ko Allahu akbar da ƙarfi, wai dan dai Allah ya ji. Ina ba ta amfani wannan. Sun hau sama sun yi, sun gangaro ƙasa sun yi. Faqadim fadana minna, shikenan sai annabi ya kusanto mu, ya tara mu, ya zo kusa da mu, sai ya ce ya ayyuhan nas. Kajin shugaban masu da'awa na duk duniya. Mana idan kadiya ta faru ba za a bar mutane su tafi akan jahilci ba. Annabi ya ce ya ayyuhan nas, nan sahabbai ake kira. Ya ce irba'u ala anfusikum, ku sassauta wa kanku. Ba haka ake kiran Allah ba, ba haka ake zikiri ba. Fa innakum la tad'una asam, wanda kuke kira ba kurma ba ne, wala ghaiban, ba wanda baya tare da ku ba ne. Inna ma tad'una sami'an basira, kuna kiran mai ji da gani. Ina ba ta fahimci wannan. Kage yanzu manzo Allah ya koya musu me ladabin yadda ake zikiri. Yace innal ladhina tad'una aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilatihi, wanda kuke kira ya fi kusa da ku sama da kusancin da kuke da shi da dukkanin ababen hawan. Kusancin da yake da shi da ku ya fi ku kusancin da kuke da shi da wa'annan raƙuman da kuke kai. Da haka babu buƙata wannan ɗagawar da kuke da wannan sokawar da kuke. To yanzu ana kuma hadisin nan wallahi ya inganta. Amma tare da haka idan ka ce yanzu 'yan ɗariƙa da ake dukan ƙirji, ake tsalle, ake ha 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 ha, ka ce wannan ba daidai ba ne ba, sai a ce ga ɗan zilzala ha nan, ga ɗan izala nan, ko ba haka ba ne ba? Ba sa san in an mutane addu'a, ba sa san a roƙi na kabari. Yanzu ga irin haɗarin nan har fadar bege ma yanzu zuwa ake roƙonsa dan hauka, dan hauka. Banda garin Kano ina ake wannan rashin hankali? Astaghfirullah. Wato mutane suna da haɗari a cikin abubuwansu wallahi. Da abin takeici, ɗan abu kankani da ɗan adam ya kamata a ce ya gane, ya shiga zihin ɗinsa da kwakwalwarsa, amma idan sai rufe kasa gane ba. Yanzu mawaki mai dukan piano da ganga, muna cewa Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ba wata adawa tsakaninmu da shi. A ce yanzu shi ake zuwa wai ake roƙo a nan makabartar Ɗandolo. Ya kamata gwamnati ta ja kunne, in ba ka ba mutane za su buɗe mummunan ƙofa da fitina wallahi. Kadai wanda ya isa ya zawo mutane musibu a ƙasa. Ka gani? Shi yasa muka sha faɗa muka ce karamar da Allah ya wa Sheikh Jafar Mahmud Adam, wallahi da a cikin yan dariƙa ne da yanzu an fara bauta masa a masallacin Almurtada, dan ba za su yadda ba abin da shi a kowace makabarta ba. Ha, a ce a samu wani wali ya mutuwa shahada ran juma'a, harbe shi aka yi yana karatun sallah, karatun alqur'ani, subhanallahi. Ko ba haka ba ne ba? Ai subhanallah. Ta idan ai kai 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 ta ai shikenan kuma, ko ba haka ba ne ba? Ɗan izala ai sun shiga uku da kafarsu za su dinga shiga gida kuma. Dama mun gaya muku makaryata ne, kan ku yarda da su, ko ba haka ba ne ba? Allah ya shirya da mu. Dan Allah mu yi ƙoƙari mu musulunci na gaskiya, mu kuma gaya mutane musulunci na gaskiya. Yau ba kana gani haka kawai wani zai fito ya ce wai shi Allah ne, tsabar rashin kunya. Kawai wani ya fito ya ce wai shi Allah ne. Ka san shi, ka san babansa, ka san babarsa, ka san babar babarsa, ka san baban babansa, kun rayu da su, ka san raunin gidansu, ka san wai kawai ya fito ya ce maka wai shi yanzu shi Allah ne. Kuma da kaɗan da kaɗan mutane ba suka fara haka kawai wasu unguwa suka ware suka ce sharifai, wasu sharifawa ne, haka kawai suka ware. Ba ka ga mutum baki kamar gawayi, aswad iya aswad, amma sai ya ce maka shi sharifi ne, jinin annabi ne. Duk ƙarya ne. Mutum ka ga hancinsa kamar gajeren wando, da ma irin nawa ne mai ɗan kyau da ɗan sauƙi sauƙi, ko ba haka ba ne ba? Amma mutum ya ce maka wai shi jinin annabi ne. Ka rasa ta ina suke nasaba da manzo Allah. La min khuluqin wala min khalq, ba a ɗabi'a ba, ba a halitta ba, amma sai ce maka ai shi Shi jinin Fatimi yuna ne. Wannan wani ya ce shi Husaini ne, wani ya ce maka shi wane ne, duk ƙarya suke, na rantsi muku da Allah, duk ƙarya suke, duk ƙarya suke. Kuma wallahi sai sun ɗanɗana azabar wuta ranar gobe kiyama. Kai da a wannan sabar da ba taka ba, ai da wanda ya da'awar uban da ba nasa ba, da wanda ya nasabta kansa da nasabar da ba tasa ba, wallahi sai ya ɗanɗana wuta ranar gobe kiyama an bai tuba ba. Isa wani ya burge ni da ta kure ta kure ta kure, ba zan kama sunansa ba. Da aka je gidan rediyo ya ce a ni gaskiya ba sharifi ba ne, kawai faɗa ake. Kaga ya warware kansa. Allah ya sauƙi. Wa ana bi Sa'id anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, ga Abi Sa'id manzon Allah ya ce ma min muslimin yaɗu Allah bi da'awatin, da zai roki Allah yayi wata addu'a, laysa fiha ismun, sharaɗin ya zama a cikin addu'ar babu saban Allah. Laysa fiha ismun, babu saban Allah, wala qati'atu rahimin, sannan babu yanke zumunta a cikin addu'arsa, illa atahu Allah biha ihda thalatha khisal. In dai babu saban Allah, in dai babu yanke zumunci, Allah zai baka ɗaya daga cikin abu ukun nan. Kafin na faɗi ɗaya daga cikin abu uku, yanzu abu na farko shine menene al-ism da ba a so? Kai shirka ko kai ta'addanci, kai addu'a ka ce Allah ya rusa wani, haka kawai ba abin da ya maka, Allah ba zai amsa addu'ar ka ba, dan Allah bai zo dan ka roƙe shi ya rusa wani ba. Ko kai addu'ar ta'addanci ka ce Allah dawo da America Najeriya, Najeriya ta koma America, ko kuma ka ce Allah mai da Makka, Allah zai iya ko ba zai iya ba? Zai iya, sai dai bai saba yin wannan ba. Ta'addanci kenan. Kamar yanzu yadda Najeriya ta yi mana wahala, ga can ga matsala can ga matsala can, ko kawai sai mu ce to Allah ka taimaka ka mai da mu Saudiya, ka ɗauko Saudiya ka dawo da su Najeriya. Kaga 'yan Saudiya a rikici, mu kuma mu koma cikin ni'ima. Allah ba zai haka ba. Kaga kayi ta'addanci, Allah ba zai ansa addu'ar ka ba. In za ka shekara dubu sau dubu a ƙara ma da shekarun Annabi Adam, wallahi Allah ba zai ji addu'ar ka ba. Ina ba ta an fahimci wannan. Wala qatiyat rahim, cewa Allah kar ka ƙara ƙulla alaƙa ta da ɗan uwana, Allah ka raba mu, duk dai abin da ya shafi yanke zumunta, to Allah ba zai amsa wannan addu'ar taka ba. To in dai har ba addu'ar ka ta ƙunshi wannan al'amuran ba ne ba, to Allah zai amsa ba. Kenan in mun fahimci wannan, addu'a ba ta taɓa faɗuwa ƙasa ne banza. In kaga addu'ar ka ba amsa ba, daga waye kenan? Daga kai ne. Kila kana cin haram, kana guzuri da haram, kana sha da haram, to wannan zai hana amsa ma addu'a. Ko kana ta'addanci zai hana amsa ma addu'a. Ko kana yanke zumunta zai hasa a hana maka addu'a. Ko kuma wasu suka ce ya zama ba ka iya furta lafazin addu'a daidai, wannan ma yana sa addu'ar ta koma kanka. Imma abu na farko, ko dai an yu'ajjila lahu da'awatahu, a gaggauta masa abin da ya roƙa a biya masa. Akwai wanda zaka gani ya roƙi Allah abu yau kuma Allah ya bashi yau. Ni wallahi Allah ya shayi min haka. In roƙe shi yau ya bani yau, in ƙara gobe ya daɗa min, jibi ya daɗa min, sai in ji kunya gata in kasa yi. Wallahi Allah ya shayi min haka. An bayyanta? Yi ko a Ramadan ɗin nan na roƙe shi, kuma wallahi kafin Ramadan ɗin ya fita ya biya min, kuma ba zan gaya muku ba. Tunda ni na roƙa kuma ya bani abuna. Kai ma ka roƙi naka. Amma bambanci na da kai ko bambanci na da ku ko kuma wasu mu, yaƙini, sakankancewa, yarda da imani Allah zai yi. Wannan ba shi yake rusa mu da yawan mu ba mu sani ba. Allah ya wuce yadda kake zato, ya fa wuce yadda kuke tunani. Kar ka yarda ka munana wa Allah zato, wallahi zai biya ma bukatarka. Mun gane wannan ko mun gane wannan ba? Imma an yu'ajjila lahu da'awatahu wa imma an yudakhiraha lahu fil akhirah. Wannan mun ji abu na farko, kana roƙa a biya maka me nan take a daidai lokacin da kake da buƙatar abu. Ko kuma abu na biyu, a jinkirta ma addu'ar, ai ma tanadinta, ai ma saving ɗinta a account ɗinka. Ka roƙa baka ga buƙatar a duniya ba, amma a lahira Allah yana ajiye da ita ma saving. Kana zuwa sai a ce zo ka wuce aljanna, ga kaza mun sa maka, ga kaza mun ƙara ma, mun daɗa ma kaza. Ka san na me? Bawa ya ce ban sani ba. Sai Allah ya ce addu'ar ka ce a duniya da kai ta yi kake ganin kamar ba amsa ba, ni kuma na amsa, gashi nan na biya maka. Kila ka roƙe shi mota, Allah sai ya hana ka a duniya.
Ka roƙe shi gida, sai bai baka gida a duniya ba, kana ta jin haushi. Kowa dai ya roƙa Allah ya bashi, amma to ni dai Allah na san zaka bani. Ko baka ba ne? Baka dai karya addu'ar gaba ɗaya ba, shi kuma Allah yana ta ma sai bai. Abin da yasa bai baka mota a duniya ba, ta iya yiwa ita ce ajalinka. Abin da yasa bai baka gida a duniya ba, ta iya gida shi zai fado rushe a kanka, ka mutu ya zama kabarinka. Sai Allah ya hana ka, saboda ya gano kai mallakar gida sharri ne a tare da kai, ko mallakar mota sharri ne a tare da kai, sai ya hana ka. Amma tunda addu'ar taka mai kyau ce, sai ya yi maka saving ɗin ta ranar gobe kiyama, sai ya gina ma gida aljanna, sai ya zuba ma motoci a aljanna, sai ya zuba ma alatin duniya aljanna. A ina ka fi buƙatar morewa, a duniya ko aljanna? To shikenan, Allah ma sabi an da ba alkhairi. To amma dai rabbana atina fid dunya wa fil akhirati, a dan ba mu nan mu dan gwaguya ko can kuma idan mun je mu dinga marmasa, ko ba haka ba ne ba? Eh, wannan shine gaskiya. To wannan shine system na Allah guda biyu akan addu'a. Wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah, ko wa imma an yu'ajjalaha lahu fid dunya, kamar na bar hadisin kai yawa. Wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha, ko kuma Allah ya kadar maka da wani ciwo ko wata bala'i ko wata musiba kwatankwacin wannan addu'ar taka. So da yawa zaka ga wata ran ka fito sai ka dan yi targade, amma ka yi addu'a sai ka dan yi targade. Asalin abin kafarka ce za ta karye a cire ta gaba ɗaya, amma saboda kai addu'a sai Allah ya cire maka. To addu'ar taka kuma bata zama full ba, shi sa baka dan yi tuntuba. Dan da ta kai full addu'a yanda ake so, ko tuntuban ba za ka yi ba, sai a musanya ma da wannan masifa da zaka shiga, sai a karɓi wannan addu'a, sai a yayi ma wancan masifa, a ajiye maka wancan bala'i. Shi yasa manzo Allah ya ce da addu'a da bala'i rugun tsimi suke a sama, ɗaya yana da ƙoƙarin kada ɗaya. Yanzu wani yana nan ya aiko ma wani bam na bala'i, Allah ya taimake ka kayi addu'a, sai wannan addu'a ta ka sai ta haura, shi ma bala'in nasa ya hauro, sai su rukumu juna har addu'a ka sai ta murƙushe wannan bala'i. Allah yana son mu jama'a. Zan gaya muku wani abun mamaki. Iya ayatul kursi fa idan ka kwanta za ka yi bacci, ayatul kursi kawai ita kadai ƙwaya ɗaya, Allah sai ya tashi mala'ika gurshi keke su kutun da guda, ya ce zo zai tsaya a gefen gudan kai kwana har gari ya waye, kare bari wani ya taba ka. Mala'ika kawai in ka roki Allah ka karanta ayatul kursi, sai Allah ya turo mala'ika ya ce ya tsaya a gefen gudan kai ya tsaya kam ya gadin ka. Mala'ika ne zai gadin ka, kai waye kai? Kuma wannan mai gadin ya fi mai gadin gwamna, ya fi na shugaban ƙasa, billahi lazi. Duk duniya ba mai gadin ya fi mala'ika iya gadi. Allah ya ajiye ma mala'ika su kutun da guda, ya ce dan wani abu da zai cuci bawa na, in ya zo ka naushe shi ya koma har gari ya waye tashi lafiya. Amma tsabar sakacin mu, mutum zai kwanta ya baccin bai karanta mai ba ayatul kursi ba. Allah ka shirye da mu. Mun gane wannan addu'ar ko? To kaga kenan addu'a abu ko dai a kiyama nan take a nan duniya, ko a jinkirta maka zuwa yaushe, ranar gobe kiyama, ka je ka save, ka ɗauki saving ɗinka. Kaga akwai saving account kenan ranar gobe kiyama. Ai duk sanda kace subhanallah saving kake ko ya gari su garsan, sanda kace subhanallah, alhamdulillah, wallahu akbar, ba tasbihi ba ne ba, ai ana maka saving din wasu abubuwa a gidan aljanna. Da ka ce subhanallah, yanzu ba na ce subhanallah ba, yanzu Allah ya sa an dasa min wata sabuwar bishiya a gidan aljanna mai ci, kuma wacce ake ci da kayan daɗi. Subhanallah, yanzu an ƙara min wata. Subhanallah, ga an ƙara ta wata. Ko ba ka ba ne ba? Da zarar na ce ka ji kamar kaka daina cewa subhanallah din. Kalimatani khafifatani saqilatani alal mizan habibatani ila Rahman, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi albai subhanallahi alazim. Ina ba ta mai wannan. To da haka wannan yana daga cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci da ya kamata mutane su kula da su a rayuwarsu. Allah ya sa muna daga cikin wanda za su dace. To kaga abu na farko muka ce a gaggauta biya ma buƙatar ka a duniya. Na biyu a jinkirta ma, na uku kuma ajiye maka ne. Kowanne kaga ya nuna addu'a bata fada a me ba. Addu'a bata fada a banza ba. Addu'a bata yi me ba? Bata fada a banza ba.
To wannan hadisan da muka karanta yanzu, me suka nuna mana a ƙarƙashin wannan ayar? Sun nuna mana cewa Allah yana kusa da mu. Sannan kuma ana kiran Allah ne da me? Da ladabi da mutuntawa da kuma cikakkun harufa. Da cikakkun harufa ake roƙon Allah, ba da yayyankin harufofi ba. Malam, bismillah, mu je aya ta gaba.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل. ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
To kafin mu ɗauki maganganun malamai, mu fara fassara ayar gundarinta don mu ji ma'anar, sai mu biyo da ma'anar magabata. Allah ya ce uhilla lakum laylatas siyamir rafasu ila nisaikum. An halatta muku a daren azumi arrafasu, shine aljima', saduwa, ila nisaikum, zuwa ga matayenku. Kenan za ku iya takar matayenku an sha ruwa bayan Ramadan. Hunna libasun lakum, domin matan nan sutura ne zuwa gare ku, wa antum libasun lahun, su ma kuma sutura ne zuwa gare ku. Alim Allah, Allah ya san cewa annakum, wasu daga cikin ku, kuntum takhtanuna anfusakum, kuna ha'intar junayenku, fataba alaikum faraja'akum rabbukum, sai Allah ya dawo da ku bayan da ya hana ku. Nan fataba alaikum ba na gafarar zunubi ba ne ba. Menene fataba alaikum? Akwai labari a ɓoye. Labarin shine da in dai aka ce azumi ya zo, to da daddare gaba ɗaya babu wanda zai taki iyalinsa, musamman idan tsautsayi ya sa kai bacci. Za mu karanta a wajen malaman tafsiri. In dai har kai bacci lokacin magariba, ba a kan gidanka aka kira sallah ba, to da saduwa da iyali da abincin da za a ci da daddare, kai kuma babu kai babu shi, sai kuma gobe an sake kiran wani sallah ɗin. Da wahala ko babu? Kaga at-tawasul kenan. To shine sai Allah ya ce fataba alaikum. Yanzu Allah ya mai da ku, ko da kun yi bacci ko ba ku yi bacci ba, in aka farka kawai ku ci abincin ku da daddare, ku sadu da iyalinku da daddare. Ina ba ta fahimci wannan. Shine fataba alaikum, ma'ana Allah ya dawo da ku kan tsarin da shi yafi sauƙi zuwa ga rayuwarku. Shine wallahu yuridu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Wa afa ankum, kana kuma yayi muku afwa. Fal'ana, yanzu, bashiruhunna, an yadda ku sadu da iyalin naku, wabtagu ma kataballahu lakum, sannan ku nemi abin da Allah ya rubuta muku na samun ɗa. Mana ku yi jima'i ɗin da daddare, hanya ce da ake samun ƴaƴa ta haka. Wa kulu washrabu, ku ci gaba da cinku da shanku, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, har sai hasken alfajr ya keto muku, min al-khayt al-aswad, daga duhun dare, min al-fajr, daga kuma hasken alfajr. Summa atimmu siyama ila al-layl, sannan ku cika azumin ku zuwa dare. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid, kar ku kai wa mata bara ko takewa, wa antum akifuna fil masajid, a lokacin da kuke itikafi a cikin masallaci. Tilka hududullah, wannan iyakokin Allah ne, fala taqrabuha, kar ku kusanci iyakokin Allah. Kazalika yubayyinu Allahu ayati, haka ne Allah yake bayani, yake fayyace ayoyinsa, linnasi, zuwa ga mutane, la'allahum yattaqun, ko sa ji tsoron Ubangiji tabaraka wa ta'ala. An gane wannan? To menene sababin nuzul na wannan aya? Daga nan ne za mu fahimci menene fassara ayar. Ya zo daga Bara ibn Azib kala, ya ce kana ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam, sahabban annabi sun kasance, idza kana rajulu sa'iman, idan ɗayan su yana azumi, fa hadara al-iftar, lokacin shan ruwa yayi, fanama, sai ya bacci, Qabala an yuftara, gabanin yayi buɗe baki, lam ya'kul laylatahu wala yawmahu. A wannan daren da wannan yinin gaba ɗaya ba zai ci abinci ba. Kawai shikenan shi kuma. Hatta yumsi, har sai wata yamman ta sake zagayowa. To wa inna Qais ibn Sirma, al-Qais ibn Sirma al-Ansari kana sa'iman, yana cikin azumin Ramadan. Fa kana yawmuhu zalika ya'malu fi ardihi. A wannan ranar ya je gonarsa yana ta aiki, yana ta noma. Falamma hadara al-iftaru, da yaga lokacin buɗe baki yayi, ata imra'atahu, sai ya zo wajen matarsa. Fa qala hal indaki ta'am? Sai ce da ita kina da abinci? Qala, sai ta ce la, babu na abinci, walakin antaliqu fa atlibu lak, sai dai zan tafi makota in dan samo ma abin da zaka yi buɗe baki. Sai ta tafi, fa galabatu ainuhu, sai ku idan sai ya rinjaye shi, bacci ya ci ƙarfin sa. Fanama, sai ya kwanta ya bacci. Waja'at imra'atuhu, sai ko matarsa ta dawo. Falamma ra'athu na'iman, tana ganin sa bacci ya kwashe shi. Qala, sai ta ce khaybatan lak, kai kai asara. Kun gane asarar da take nufi? Ba tabewa ta lahira ba. Yanzu baka samu dai ka ci bonanzar abincin nan ba, baka samu ba, amma na san da ka sha wahala, gashi ka je gona. Wato akwai tausayi tsakani da Allah. Gashi ka je gona ka ci uban noma, noma na duke tsohon ciniki, ka san akwai kake baya, ya sha noma ya gaji, ga azumi, ka san kishirwa dai dole za ta karu, kuma ya zo yana neman abinci dab da shan ruwa, kafin ta je ta kawo kuma bacci ya kwashe shi. Akwai rikici ko babu? Shine ta ce khaybatan lak animta, ta ce har ka bari kai bacci, kamar laifinsa ne kenan. Animta, ka samu kai bacci. Falamman saraf, falamman tasafa annaharu, rana ku tana yi. Ah to, tunda yanzu ya samu ya bacci, ai ta san dokar, ta san ka'idar, yanzu ba zai sadu da ita ba, sannan ba zai ci wannan abincin da ta kawo ba. To haka ya waye, rana ta fito, fa kushiya alaihi, nan take sai suma, saboda tsabar wahala da yake. Wallahi wa laysa fil ummati kas sahaba fil fadli wal ma'ruf wal isaba. Allah bai taba yin mutane kamar sahabban annabi ba. Nan take tai me? Nan take suma. Fa dhukira dhalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka bawa annabi wannan labari. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da me? Sai ya saukar da wannan ayar. Uhilla lakum laylatas siyami rafasu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, zuwa ƙarshen ayar. Ina ba ta fahimci wannan. Ya zo daga Bara qala lamma nazala sawmu ramadana kana la yaqrabuna an-nisaa Ramadan, nisaa ramadana kullahu. Yace lokacin da aka zo wannan, aka saukar da wa'azumin Ramadana, sahabbai sun kasance la yaqrabuna an-nisaa, ba sa kusantar mata a azumin su na Ramadana gaba ɗaya. Fa kana rijalin yakhununa anfusahum, amma wasu daga cikin sahabbai suna zuwa su keɓance dai su ɗanyi. Annabi bai sani ba, amma kowanne zai je ɗan tattake iyalinsa, ya ɗan yi jima'insa, ya yi mu'amalarsa ba tare da annabi ya sani ba. Amma Allah ya yi ya sani, ai ya gaya mata, alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum fal'ana bi bashiruhunna. Ina ba za mu fahimci wannan. To wannan shine abin da ya faru. Ya zo daga Ka'ab bin Malik qal, ya ce kana nasu fi ramadana idza sama ar-rajulu fanama hurima alaihi at-ta'am. Yace lokacin in ana Ramadan, idan mutum ya sake yayi bacci dab da shan ruwa, hurima alaihi at-ta'am wash-sharabu wan-nisa, an haramta masa abinci, abin sha da matarsa, duk ba zai kusance su ba, hatta yuftira min al-gadi, har sai ya ƙara kaiwa washe gari yayi buɗe baki. Faraja Umar bin Khattab min indin Nabi sallallahu alaihi wasallam zata lailatin, wata rana sai Sayyidina Umar sai ya dawo daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da daddare ne ya je wajen Annabi. Wa qad samara indahu, yayi irin ɗan hiran nan ta dare. Fa wajada imra'atuhu qad namat, sai ya tarar da matarsa ta yi bacci. Ku tsaya ku fahimci hukuncin. Yanzu hukuncin akan Umar yake ko akan matarsa yake? Eh? Akan matarsa yake. Saboda yanzu tunda ta yi bacci, ta haramta masa kanta. In shi bai yi bacci ba, shi ma ba zai kusance ta ba. To sai ya dawo, sai ya tarar ta yi bacci. Fa aiqadhaha, sai ce ke tashi. Wa aradaha, Ya buƙace ta. Faqalat, sai ta ce, da ya nuna mata yana buƙatar shi mu'amala aure. Faqalat, sai ta ce, inni qad nimtu, doka ta hau kaina ni yanzu. Na riga na yi bacci. Faqala ma nimti, ƙarya kike, biki bacci ba. Ina ba ta fahimci wanda. Wato subhanallah, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa wal banin wal qanatir al muqantar. Wato al'ajiz shine a ce baka da sha'awa, shine kasawar. Yaban shine a ce kana da sha'awa, sai dai a wace hanya kake gudanar da sha'awa din. Ina ba ta fahimci wannan. Dan ya zo a wata ruwayar, wannan kadiyar ta faru ne ma da baiwarsa, ba da matarsa ba. Nan kuma kaga an nuna zai iya ɗaukar nan din ma baiwarsa ce. Fa waje da a imra'atahu aka ce ko, kaga matarsa kenan. Imra'atahu. Inni qad nimtu, tace ai ni na yi bacci. Fa qala ma nimti, summa waqa biha, sannan ya zakke mata. Wa sana'a Ka'ab ibn Malik mithl zalika, shi ma Ka'ab dan Malik ya je haka da matarsa. Tace na yi bacci, tace ya ce biki ba, shi ma ya biya bukatarsa da ita. Fa gada Umar bin Khattab ila annabi sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu, Sayyidina Umar ya je wajen annabi ya ba annabi ne labari. Fa anzalallahu alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Allah ce dama na sani kuna ha'intar junanku, na sani. Already ilimin yana wajen wa? Yana wajen Allah. Ƙyale ku kawai yayi. Allah yana da ilimin kuna aikata haka din. Ina ba ta fahimci wannan. To ban sani ba lokaci yayi. To ina ga mu dakata a nan. In Allah ya kai mu gobe sai mu ɗora daga wannan aya saboda bayanan da ta kunsa. An fahimci wannan ko? Abinda muka karanta daidai Allah ya karɓa mana, abin da muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.